Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba.
Wani mutum ne kake tare da shi?
Wallahi wani rikitaccen tsoho ne na gaya maka.
Rikitacce kuma?
Ƙwarai kuwa, can na gan shi fa na gaya maka yana ta rigima da wani mai mashin. Ya ce wai ya kewaya da shi, ya yawo da shi lungu da saƙo na garin nan, amma ya ƙi biya shi kuɗinsa da ƙyar aka na raba su.
To anya mutumin kirki ne kuwa? Tunda zai iya riƙe haƙƙin wani?
To, yaya dai haka dai a siffa bai kama da mutanen banza ba, sai dai rikicewan. Tsufa ne duk ya rikice, yasa na rakato shi na kawo shi na ce wannan iyawa da shi sai kai. To yaya mutumin da zai faɗi magana yanzu yanzun nan ya dawo kuma ya ce ba shi ya faɗa ba? Da ka gaya masa abu kuma ɗan ƙanƙanin lokaci ce ya manta? Yanzu dai yana nan a falo.
Can gizo kenan ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Haru, Yanzu wannan ne tsohon?
Yaya? Ƙwarai kuwa, ai tsoho mai ran ƙarfe kenan.
In yaran nan karabkaf suka ce min tsoho, na yarda. Kai da ka girme ni,
Eh.
ba za ka kira ni tsoho na amsa ba.
Tun da ka ce na girme ka, to na yadda. Amma fa na san baka gane ni ba ne. In ko ka gane ni, to faɗa mun wane ne ni?
Ni dai gaba ɗayan tamani ban taɓa tsammanin na taɓa haɗuwa da kai ba ko hulɗa da kai. Kuma dai in kai kana tunanin cewa ka taɓa haɗuwa da ni, to ba ni ba ne. Ina jin wani mai kama da ni ne. Ka haɗu da shi kake tsammanin ni ne. Domin ko gaskiya.
Tun da ka kira ni tsoho to na yadda. Amma ban yi tsufan da zan gaza gane ka ba a matsayinka na daraktan masana'antar da na fara yin aiki a ƙarƙashinka. Mutumin kirki kuma wanda ya fara nuna min ƙauna a rayuwata, Mas'ud ɗan Waziri.
Eh to, idan har muddin ka fara da kiran sunana, to watakila ko dai a makaranta muka yi tare da kai, ko kuma mun taɓa aikin da kai, amma kai wane ne?
Mahadi Zakariya.
Mahadi Zakariya. Mahadi Zakariya.
Mas'ud ɗan Waziri.
Mahadi Zakariya.
Mas'ud ɗan Waziri.
Yi to, ni dai karabkab a rayuwata ban taɓa haɗuwa da wani ko na yi hulɗa da wani mai suna irin taka ba.
Ai yaya, ai haka yake. Ai in dai wannan ne yanzu zai faɗi magana an jima kaɗan sai canza ya ce ba haka ba ne. Ko gaddama ai. Ai tsoho, ai baba kai, ai na ji jiki.
Yanzu dai abin da nake so. Yanzu kai Haru, abin da nake so da kai ka haura da shi sama. Ya je ɗaki ya yi wanka da ruwan zafi ya zauna ya huta. Sannan kai kuma Wada, ka je ka gaya wa na Ogiri Ya haɗa haɗaɗɗen shayi da gaggawa saboda mun yi babban bako a gidan nan.
Shikenan, tsoho mai ran ƙarshe muje. An buga da kai an baka. Eh, sarƙa mai rikicin gangan.
Nagarta ta fi nagarta an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Tun yaushe ya bar gida?
Ina ɗazu da muka haɗu da kai. To ai ina tafiya gidan na shiga. Da na je sai na tarar da shehun shi baccin sama yake, shi kuma abban namu baya nan.
Kaka abin da nake gaya ma ko?
Gaskiya ne.
Shehu ba zai iya bawa kansa kulawa balantana wani.
A na tabbatar da haka.
Yanzu da ina ka je ka duba?
Wallahi duk inda na tabbatar abba yana zuwa, babu inda ban je na duba shi ba. Sun ce kwata-kwata ma bai zo ba.
Ka je gidan mai unguwa?
Daga gidansa nake shi ma na ce bari in taho gurinka.
Ka san me zai faru?
A'a, sai ka faɗa.
Bari in je gida in ɗauko mana mashin. Mu je ofishin 'yan Hizba. Na san yanzu dan mutumin da ya ɓata can ake zuwa a kai shi.
Kai, good idea. Amma in kai haka ka taimaka min, dan Allah taimaka ka ɗauko mashin ɗin mu je. Ina jiran ka fa. Sauri dan Allah ka taimaka abokina.
Haba dan Allah. Yadda mutumin ne yake tafiya a titi a wahalce, kuma mai gida ya mai da gidan nan tamkar gidan marayu ko kuma gidan marasa galibu, kai kuma ka zo ka cuce mu, ka karo mana da wannan tsohon.
To wai wada, in tambaye ka da Allah, gidan nan naka ne ko nashi? Mutum da gidansa bai sai abin da yake so ba? Wai wa ya gaya maka ma cewa tsohon nan zuwa ya zauna? Manta fa gidansa yayi. Kuma yanzu zaman da yake nan a yanzu yanzu nan in ya tuna hanyar gidansa me da shi za a yi? To sai me?
Ba yadda za a yi ya faɗa mu gaskiya, ko da ya tuna gidan ma yanayin yadda ya shiga jin daɗi da walwala, ba yadda za a yi ya faɗi inda yake. Kuma bugu da ƙari ba inda za a kai shi sai ɗakinmu. Saboda me? A mai da mu ɗakin tarkace ne kawai.
Wai da Allah in tambaye ka, mutumin nan yana ɗaki ma kanka zai zauna? A kanka zai zauna? Kai me yasa ka fiye kunci ne aka baka san baki? Kai na fahimci baka san jama'a, kuma wallahi ka kiyaye jama'a rahama ne. Allah jama'a rahama ne. Ka kiyaye na gaya maka. Allah ka so mutane. Duk wanda baya son al'umma wallahi zaka ga kullum lalace yake. Haba.
Yasa a gudanar ƙauye aka dawo birni.
Yanzu dai ka tuna ni ko?
Ya maka ce sunan naka?
Mahadi Zakariya.
Mahadi Zubairu.
Mahadi Zakariya.
Mahadi Zubairu. A gaskiya ba zan iya tunawa ba.
To shikenan. Ta ina gidanka yake? Wace unguwa?
Hakika ina da gida.
Na san kana da gida. Na ce a wace unguwa gidanka yake?
Kai, ƙyale ni da wannan magana. Wai ma in tambaye ka mana. Yanzu duk jama'a da na gani a nan gidan, duk a nan gidan suke?
Duk a gidan nan suke. Wa'yansu ma ba su dawo ba, baka gansu ba. Maza ne ko mata?
Wannan ai shi ne gidan zama. Gida da jama'a inda za ka zauna ka yi ta hira. Ba kamar irin gidana ba.
Gidanka ba jama'a ne?
‘Ya'yana biyu. Kuma fita suke yi su bar ni ni kaɗai.
Maza ne ko mata?
Maza ne. Shehu shi ne babba sai kuma ƙaninsa Adananu.
Alhamdulillah. Bismillah.
Zaidu, madalla da kai, madalla da ayarin gidanka, da yanda suke tafiyar da ainihin gidan nan na zuwa masallaci tare kuma suna dawowa a lokaci guda, ba ƙaramin jin daɗi na yi ba.
Mantawa kai yallaɓai.
Domin duk tsarin da ka gan mu a kai taka ce. Domin a wajenka na koyi tafi da komai bisa tsari. Na yi wa yaran gidan nan jawabi a kanka. Domin ban taɓa ganin mutum mai kyakkyawan tsari kamar ka ba. Shi yasa nake cikin damuwa bisa halin da na ganka a ciki. Na fi zaton larura ce ta mai da kai haka, ba wai shekaru ba ne.
Da ce abin da kake faɗi gaskiya ne, da rayuwata sai ta zama abin koyi ga al'umma. Akwai abin da mutane suke ganina da shi saɓanin sauran jama'a?
Babu, kawai dai ban ji daɗin ganinka kana tafiya kai kai ɗaya ba ne. Domin a halin da kake ciki na shekaru ya kamata a ce ko a gida akwai wanda yake zama da kai.
Karance min wannan jarida.
A to da in banda abinka ba sai na iya karanta ban karanta maka? Ai ni da wannan abin da shafa labarin shuni duk ɗaya ne a wajena, sai da naka hotuna ga wasu na rawa.
Allah. Yau karanta mu. Don Allah.
A karance ma?
Karance mu.
To abin da nake so, wannan tsohuwar jarida ce. Akwai sabuwa zan sa a ɗauko maka. Amma kafin nan ga fruit nan an kawo, ina so ka ci iya cinka. In ya so in aka kawo jarida sai a karanta maka.
Ai dattijo sarƙa mai rikicin gangan. Kai baba.
Ga kankana ga ayaba duka ka ci kowanne.
Kuma duk dan shi aka siya ko?
Eh.
Eh, ai na gani. Kaga abarban nan ba da zaƙi ba. Kam hanci kawai na gane zai zaƙi.
Haru, ɗauki.
Eh, yaya. To yaya. Bari ɗan ɗauki wannan kamar hankali kai zame. Haɓa malam. Ai kankana. Uwar ruwa. Ga kuma abarba uwar zaƙi. Ga kuma gwanda uwar taushi.
Yallaɓai, da me da me kake buƙata ne na ci sai a je a siyo maka, ko kuma a kai ka ka zaɓi abin da kake so ka siya. Saboda ƙarfe 8 zuwa 8:30 muke kulle gidan.
Amma kai gwamnati ne ko?
Ni ba gwamnati ba ne, ba gwamnati ba ne.
To na gode. Ni yanzu yanda na ci na ƙoshi yanzu ba abin da nake buƙata sai taɗi, kuma gashi muna yi.
Wannan son hirar taka sabon tsari ne, don a baya ban san ka da shi ba gaskiya.
Yau a baya ina ka san ni ma, balle ka san tsari na.
Shi kenan, yanzu mu yi hirar da za mu yi. Idan lokacin kwanciya ya yi sai ka zo ɗakina sai ka kwana.
Nan gidan babu inda mutane fiye da biyu ko irin uku ko huɗu suke kwana ne?
Akwai, za ka samu ɗaki mai mutane uku, mai mutane biyu, duk akwai, za ka samu.
Nan nake gani ya kamata ni ma na kwana ai, saboda ko jama'a ai rahama ce. Ko? Ko?
Eh ƙwarai, tabbas, tabbas, haka yake, haka yake.
Ko? Ko? Ko?
Haka yake, haka yake Sa'ad.
Ka tana wannan halin naka na kwashe-kwashe, me ake da halinka?
Na fahimci da karo saboda kawai ka fito ƙarar ka ce Allah wajen halina. Tunda ni talaka ne ɗan uwanka. In akan wannan kwashe-kwashen ne, me yasa baka magana akan kwashe-kwashen da mai gida ya ba a baya? Sai akan wanda ni na yi kawai saboda na kawo wannan tsoho?
To mai gidan nan fa kace fa, shi fa gidansa ne fa. Yana da izza, yana da iko, yana da hurumin da zai yi komai abin da yake so yi a cikin gidansa. Kai fa waye kai? Me kai a gidan nan? Ni da kai fa duk ɗaya ne fa. Ni ƙanin matarsa, kai kuma ƙaninsa. Kai kana da ikon da za ka yi wani abu?
To shikenan.
Tunda ka ce ni da kai ɗaya ne, ka yadda ka gwada kan matsayinka da nawa a gidan nan, to kai ma ka je ka kawo wani, ko mahaukacin ne ka tsinto ka kawo. Ko mahaukaci ne ka je kan titi ka tsinto mahaukata ka kawo su gidan ka zuba. Tunda matsayin mu ɗaya.
To ni ma kai ma dama ai wannan mahaukacin ka kawo mana. Dan wallahi daga rikicin wannan tsohon ai gara ma na mahaukaci an san cewa mahaukaci ne.
Kai wada, matsalar tsohon nan fa gaba ɗayan ka tattara matsalolinsa gaba ɗaya fa ƙwaya ɗaya ce. Kawai bai wuce nan dukan da yake da kwagiri ba. To bayan duka da kwagiri sai me?
To billahi lazi la ilaha illa huwa, ka ji na rantse maka wannan tsohon idan ya sake ya dake ni da wannan kwagirin nasa dan ba sai na rama ba. Ba ruwana da wani tsufansa.
La, shikenan. Shikenan yanzu ka tabbatar min kai a mahaukatan ma kai nan ba ɗaya ne. In banda mahaukaci ne kai mana lissafi wannan tsohon naka da ka? To je ka da kai ka shiga ka ƙara ga wanda ba naka ba. Sai ka dake shi yana mutuwa yana tiya wuyanka.
Ai kai ne mahaukaci. Da kai da shi ba wata maraba tsakaninku.
Ta'ala ya baka sana'a ko ya take, abinda ka ɗau sana'a ka da muhimmanci fa haka fa za a ɗauke ka. Don haka mu duk a institution da Allah ya kai mu muna godewa Allah subhanahu ta'ala. Kuma dafa abinci ai shi har lada ma ana samu. Ni dai ba buga cinya nake ba dai in ce. To alhamdulillah, alhamdulillah. Kullum muna godiya ga Allah mai kowa mai komai. Kuma ba da wani nake ba, ba da wani nake ba, zuciyata har ga Allah nake faɗa, gaskiya ta iya gaskiya ta nake faɗa.
Aikin banza aikin wofi. Haba dan Allah.
Me aka yi?
To ha kawai saboda Allah, saboda rashin adalci a zo a gindaya mana wani baƙin gardi a ɗakin mu.
Ka san kai matsalarka. Lokacin da aka yanke hukuncin nan a gurin nan ya kamata ka tashi ka ce kai ba ka yarda ba ka aminta ba, ba abin da za a yi ma. Amma bai kamata ka zagayo ba ka zo ka same ni kana gaya mun bore kake so mi masa komi.
Abokin kuka ake gaya mutuwa. To na zo ne in gaya maka kuka na, ka taya ni mutuwa, ka taya ni jimamin abin da yake damun mu a ɗaki.
To me yasa ba za ka shigo da sallama ba?
Wannan sai hankali na yana kwance. Hankali na ba a kwance yake ba, a rikice nake.
Ban yarda da kai ba, kawai ka karɓi uzuri, ka karɓa kawai. Yanzu menene da akwai?
Ha kawai a ajiye mana ƙato baƙin ƙaton gardi a ɗakin mu. Saboda Allah an mana adalci kenan.
To bai kamata a zo a zauna a yi mitin ba, mai gidan nan ya faɗi abin da yake ransa. Ya kuma ba kowa dama ya tambaye shi ya ce kowa ya masa, ka ce ya maka, kuma ka zagayo nan ka zo ka gaɗa ka gulma kini bibi munafunci zancen wani ba daidai ba ne a addinin musulunci, haramun ne.
Yanzu kai kana nufin ni munafiki ne, ni magulmaci ne kenan da na zo na faɗa maka abin da yake damuna?
A'a, ni ba na gaya ɗan adam haka. Ni ka min munafunci ne ko ka min gulma ko ka min wani abu, ni ba abin da kai min, ina baka shawara ne a matsayinka na ɗan uwana, a matsayinka wanda kai sila na zo wannan gida, duk abin da zai cutar da kai ba zan so shi ba.
To shine na zo ka taya ni baƙin cikin abin da ya same mu.
To bari in gaya ma, in dai akan wannan bayan Allah ne haƙuri ake, ni ma haƙuri nake. Body spray ɗina gaba ɗaya ya ƙare saboda in kuna bacci ko ba saurara kuke ba, idan ya tusa a gidan nan gaba ɗaya sai ta kaure.
Kana nufin tusaye?
Tusa ike ma yi da shi ne babban bala'in da muke ciki.
Ka ji kuma wata.
Iska ce ike fitar da ita kaman gurnet. Da haka ka dinga sama kanka lislama, kana yin addu'a in za ka shigo guri ka dinga duk abin da addinin musulunci ya tanadar. Sai ka abu kaɗan za ka yi lada ne, sai ka yi sallama Allah ya sa ka aljanna.
Haka ne to, amma ya kamata a ce da na zo ka ɗan taya ni abin. Amma ba ka rinka haƙe min kana min wata kwana-kwana ba.
Mu ka san duk fitinanmu da iskance-iskancen da ake kiran mu da wasu abubuwa da ake haɗa mu ake mana kuɗin goro ake gaya mana gaba ɗayan mu, musamman masu wannan sana'a tamu. Mun zauna da iyayenmu lafiya kuma iyayenmu sun ba mu tarbiyya ta addinin musulunci. Shi yasa duk inda muka je muka dawo ba abin da ba za a yi da mu ba. Kuma ba mu haƙura mun bar sallah ba, ko duniya ta ruɗe mu ko wani abu na jin daɗi mun bar sallah. Duk ko me kake a duniya in dai za ka yi sallah to alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za ka shiryu.
Eh wannan haka ne, amma kuma ya kamata a yi ka rinka ɗan taya ni jajen abin da yake faruwa a ɗakin.
Sai yanzu sai in tsaya in taya ka ka halaka.
Ka gani? Da Allah ka gane ko? Ni ba na son irin haka. Ka san fa na san ka, ka san ni, na san komai naka, bai kamata ka rinka yi min irin wannan ba.
Amma ka san ba na son a nuna ni ko?
An nuna ka, an nuna ka.
Kar ka
An nuna ka waye kai, me kai?
a talauci ne yake damu.
Dan wanke wanken?
Talauci ne.
Dan abincin?
Ni dai biya na ake na yi.
To ni fa dan uwa ne fa.
A sinkin fakitin ɗan uwa rayuwarka a haka za ta ƙare.
Ni ko gara ni yau ne wanke wanke a nan gidan, gobe wancan gidan zan ne mu'amala da mutane different different.
To ka sani ni in ta kai ta kawo ina da gado a nan gidan?
Ba shakka, ba shakka.
Kai fa Baka da komai a ciki.
To dan Allah je ka.
To dan haka amin, ban ki shirya ba.
Allah ya shirye mu gaba
Amin. Allah shirye mu gaba ɗaya. To amma duk lokacin da na zo maka da wani abu ya kamata a ce ka dinga jajanta mun ka abin nan ɗina. Ka san na san ka, na san asalinka, na san labarin komai naka.
To je ka. To je ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan baka dama ba mu saba Allah. Ka yi saban Allah in yi saban Allah. Never forever. Ha kawai. To ka daga hankali duk ka sa wannan abin da ake wanke-wanke da shi ya manne min a jiki.
Kenan.
Jakar kenan.
Eh, to wannan fa ina magana akan aska kwalli ɗaya. Kamar yanzu mota guda ɗaya take mota. Idan ta zama ta kai biyu uku abin da ya sama sun zama motoci.
Ana cewa
To ita aska menene jam'inta?
Kai, ni wallahi kallon nan kawai kallon nake Allah, amma hankali na gaba ɗaya ya koma kan babban yaya. Na yi ta trying number sa, na yi ta trying number shi, number ba ta shiga. Shi kuma ya kasa kiran mu. Gaskiya abin nan wallahi yana damuna.
Alama ce ta nuna cewa tun kafin ya kuɗin da ya tafi nema ya fara manta da kowa.
Haba, ai ya kamata ku yi masa adalci. Inda mutumin nan ƙasa fa ya bari ba jiha ba. Sannan kuma dole sai ya nufi inda ya isa kafin ya samu waya ya sa layi ya kira gida.
Kuma fa wallahi gaskiyar ka ce fa. Ni ma kuma daman wai ba wai na yi missing ɗin shi irin cancan ɗin nan ne ba fa. Wallahi kawai dai saboda yau da gobe ɗaki ɗaya. A yi faɗa a yi daɗi. To kuma finally kawai dai na ɗan yi missing nashi dai sama-sama ne.
Ka ji ka. To me yana ɗazu baka ce baba ya haɗa ka da tsoho mai jarida ba? Ka gama shi kenan ba sai tsoho mai jarida dinga ɗebe makewa.
Kai! Rabani da tsoho mai jaridan nan. Wallahi tallahi ba zan iya rigimar shi ba. Ku ba ku ga yadda yake damun mu a cikin gidan nan ba ne?
Ku kawai daga zuwan mutum gidanku sai ku sa mai suna mai jarida?
To haka ne mana.
Haru, Haru, zo. Yawwa, to tunda mun sha hira zai kai ka kaje ka kwanta. In hirar za ku yi, ku tsaya ku yi hirar tare da su har lokacin da bacci zai ɗauke ka.
To, wai in tambaye ka mana.
To.
Kai ba ka da mata ne?
Allahu akbar, ta rasu.
Kenan a ɗakinka kai kaɗai kake?
Ƙwarai da gaske.
Babu abokin hira.
A ɗakinsu ne za ka samu abokan hira. Ga su nan.
To ni ba zan iya ba.
Mu je? Yi, ai za ka sha hirar dai mu ne, zo mu tafi.
Ku je, ku je bishi.
Zo mu tafi, dai hira ce za ka sha ta. Zo mu je da tijo.
To madalla.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.